Alaikum wa rahmatullah. Sunana Khadija Abubakar Usman, wacce aka fi sani da Khadis Cuisine. An haife ni a garin Katsina, na yi primary school ina a Prime Wisdom and Gifted Academy, sannan na yi secondary school ina a Damala Schools Katsina. Sannan na yi jami'ar Umaru Musa Yar'adua University, inda na karanta Industrial Chemistry. Sana'ata ita ce ina dafa abincin biki, ina yin abinci irin na picnic, birthday, suna, birthday small and large gathering, haka dai gaba ɗaya duk ina yi. Na fara wannan sana'an ne tun 2017 na yi establishing ɗin shi, amma dai na koyi abinci tun ina ƙarama. Kuma na koyi abinci ne wurin mamana. Mamana is a good cook, she cook the best for the family. Lokacin nan, tun lokacin da muna yara, zaka ga yawanci abincin da mamanmu take dafawa ba kowane gida ne ake dafa shi ba. To gaskiya tun daga wannan lokacin ne ni na muka iya abinci da ni da yayata haka, kuma duk abin da za ta yi tana kiran mu. Sannan ita ma tana yin irin abubuwan kwangila hakan nan, tana yin su spring rolls, su samosa irin na biki ko na wani ɗaurin aure haka ne duka tana yi. So gaskiya duk a nan ne ni yawanci ma dai na iya abinci na. So bayan nan, amma ni kawai ban ɗauke shi zan yi, ban taɓa tunanin ko wani rana zan yi sana'a da shi ba. Sai daga baya, bayan na koma wurin kakata na yi shekara 10 na dawo gida, ita kuma already yayata ta zo ta fara yin cake haka, tana yin abubuwa dai hakan nan. To ni kuma da na zo gida lokacin da zan fara Umaru Musa, na iske yayata ita kuma ta tafi makaranta. So bayan ta tafi makaranta, ni kuma irin mutane suna tambayar ta, suna so, gashi bata nan kuma gidansu ba wanda ya iya. Kawai sai na ji ni ma to bari in zo in fara ko da ban iya ba. Gashi mama tana ta mun faɗa, ni ban da wani buri ne, ni bana so in yi sana'a, ga Aisha nan tana ta samun kuɗin ta, wane ne wane ne. Kawai sai na ji to ni ma bari in zo in fara. Hakan nan na zo na fara da kaɗan kaɗan, dan lokacin mako kawai ni dai dan dai mutum in yi ina so a ce eh na yi. Da yawa ma lokacin har birthday cake na 2000 na yi. Kawai ni dai ina so a ce na yi, har kuɗi na sai in cika ma in yi maka saboda dai a ga na yi. So a haka dai ni na zo na ci gaba da yi, ina yi har aka ringa samun ci gaba. Dan lokacin ma da ina yi gaskiya zaka ga lokacin ma WhatsApp ba su da status, sai dai ka ɗaura a profile picture ɗinka. So hakan nan ina yi sai in ɗaura a profile picture, sai mutane su ringa cewa a ai koya musu kyau, su ma suna so, waye waye. Zaka ga in mutum zai yi birthday zai kawo koya ne dai a mashi, ba ma dai dan yana wani kyau ba dai, haka nan dai ake yi. So a haka dai har Allah ya sa aka zo matakin da ake yanzu. Sannan kuma ina koyar da abinci, ina yi ma mutane classes, ina da dai culinary school hakan nan. So ina koya ma mutane abinci, kamar in mutum zai yi aure ko ma yana da aure, ko kuma kawai irin mama tana son yaran ta su koya abinci, suna zuwa wurina ina koya musu. Shi kuma wannan classes ɗin na fara shi ne lokacin da mutane in na yi abu na sa yana masu kyau, sai suke ce man su ma suna so su koya da Allah. To ban mantawa ma waɗanda na fara ma class su biyu ne. Su lokacin ma saboda ban san ko nawa zan ce masu su ba da ba in koya musu, so sai na ce masu kawai su ringa siyo abu, in za mu yi zan masu duka gaya musu abubuwan da za mu yi amfani da shi, sai su siyo, so su kawo in koya musu. So hakan nan suna siyowa suna kawowa ina koya musu har dai muka zo muka gama class da su. So daga nan kawai sai na ga to me yasa ma ba zan zo in tunanin ya zan yi ba, irin ta ya zan koya ma mutane in siya abu har in fita. Daga nan ne sai na zo na fara. Haka na zo na fara koyawa da mutum 15 ne, ba zan manta ba a lokacin. So gashi ka san irin wannan abun ban da wurin da zan koya masu, cikin gidanmu ne tunda ba wani wuri ke gare ni ba, ba kicin gare ni ba daban. So lokacin gaskiya na sha wahala wannan lokacin sosai na class ɗinsu, gashi suna da yawa. So haka za su shigo cikin kicin ɗin mamanmu, haka mama za ta yi ta mun faɗa, na kawo mata mutane a gida, ita gashi ba ta da ikon inda za ta saka kafanta, ba ta da ita abincinta ina za ta dafa, ita bakinta in sun zo falo an cika mata. Haka nan na sha wahala. To a haka dai na gaji da wannan abu da ake ta ma. To akwai lokacin ba zan manta ba, cikin gidanmu akwai inda aka fara yin gini ba a ida ba. So nan fa na je na shimfiɗa musu carpet, na je na kawo abubuwan san wannan, muka ci gaba har Allah ya sa muka gama wannan class. Kuma ka san one funny thing akan wannan class ɗin ba? 5,000 ne na yi shi kuma wata ɗaya kwana 30, amma akan 5,000 5,000 na masu wannan class ɗin. Kawai ni dai ba kuɗin nake so ba. Eh, a gani ma na zo na yaye ɗalibai na, ga su nan na koya masu har na ba su certificate, ni shine babban farin ciki na. Don ko lokacin da na siyo forms ɗin da zan rarraba masu, gaskiya zan iya cewa shine lokacin da na yi farin ciki sosai a rayuwana. To gaskiya babban ƙalubalen da na fuskanta daga farko akan shi classes ina, Kaga shine rashin wurin da zan zauna in koya ma mutane. To amma alhamdulillah, daga baya da abubuwa suka ci gaba, zaka ga student wannan bayan wannan, har wasu suna jiran wasu, wannan batch in na gama zan ɗauka wannan batch. To a hankali nan cikin gidanmu babanmu ya zo ya gina mai kicin haka dan daidai. Na zo na kwasa kayana gaba ɗaya na bar na mama, na koma can can, na je na ci gaba. Dan yanzu haka ma in student ina za su iya ma har su tafi ma ba su haɗu da su ba. To hakan nan suke zuwa ina koya masu. To kaga wannan yana daga cikin gaskiya kalubalen da na fuskanta. Sai kuma kalubale na biyu wanda na fuskanta shine irin mutane in sun siya abu, kamar irin wancan na abincin bikin, ko kuma irin mutum zai yi order abu, sai ka mishi, zai zo ya ce maka zai tura maka kuɗi, daga ƙarshe kuma ba zai zo ya tura ma kuɗin ka ba. Dan akwai wata yanzu shekara ɗaya kenan na mata cake, ta zo ta ce ma in mata cake, birthday cake guda biyu. Haka ne mata wannan cake ɗin lokacin 10,000 10,000, 10,000 ne mata shi. Da ne mata shi sai ta tura man 10,000, sai ta ce mai idan ta zo karɓa za ta cika man 10,000. Sai na ce mata to ba damuwa, kuma yadda ce ta sa na ce mata eh, ta bari in ta zo ta ba da. To ni kuma lokacin da ta zo za ta karɓa, ni kuma na tafi Islamiya. Na gaya ma 'yan gidanmu za ta karɓa, amma ban ce masu za ta ba da kuɗi ba, saboda na manta ma da za ta ba da kuɗi. So bayan ta zo ta karɓa ta tafi, da na dawo sai na ce ta ko ba da kuɗi? Sai suka ce min a'a, bata ba da ba. Sai na kira ta, sai ta ce min yau da Allah in yi haƙuri, yanzu tana busy, tana birthday, da Allah idan ta gama komai za ta tura ma. To har magana da nake maka yanzu bata tura min kuɗi na ba. Na mata magana, daga ƙarshe ma sai ta dawo tana zagi na, tana min wulaƙanci ni da kuɗi na. Sai na ce mata to kawai shi kenan, akwai ranar da za ta bani inda bata da shi. Daga nan ban sake mata magana ba. To kaga wannan babban ƙalubale ne ga mai business irin namu. Business irin namu bai kamata a ce ko nan da waje ba an tafi an baka ba a baka kuɗin ka ba. Dan irin wannan na small chops ɗin da sauran abubuwa haka nan, karya ma jari ake in ba kana da wani kwakwaran jari ba. To gaskiya babban lesson da zan ce na koya a cikin wannan business ɗin nawa shine yadda zan yi mu'amala da customers ɗina. Na koya mu'amala da kowane irin customer, ko irin hard customer ne ko wanda yake da kirki, duka dai gaba ɗayansu na koyi yadda zan zauna da su da kuma yadda zan ci gaba da tafiyar da business ɗina tare da su. To gaskiya wannan shine ma zan iya ce maka babban lesson da na ɗauka a cikin business ɗin nan. To akwai wani order da na yi yanzu bai wuce wata 4 ba, watanni 4 da suka wuce na yi wannan order. Shi wannan order ba su gaya min suna son abun ba sai da daddare ƙarfe 9 tukunna ne ma suka tura mun kuɗi. Kuma kaga ƙarfe 9 ba inda zan je in samu kayan miya, duk wani mai kayan miya ya tashi. Sun ce min suna son in yi serving 400 guests. To kaga wannan abin zai zama mun mai wahala sosai. Gashi kuma sun ce min ƙarfe 11 na safe suke son wannan order din. To gashi ba zan iya cewa irin no to wannan huge order in ba, ba zan iya ba. So haka fa na tashi tun da safe, ina jin ma tun da na tashi asuba ido ɗaya rufe ɗaya kulle, haka na samu dai ƙarfe 6 na fita. Da na fita na je can kasuwan gwari na kayan miya nan ba, su ne suke fitowa tun da safe. So na je na siyo kayan miya, kafin dai in dawo gida 10 ma ta yi. To abin da kuma na dawo, ina dawowa na zo na samu mama har ta ɗauka irin shinkafan gida da abin da ke akwai a gida, har ta ma rage min aiki, dan ta yi kusan na 200 guests kafin ma in dawo. So gaskiya wannan shine order da ya bani wahala, da ƙyal na samu, ina jin sai 12 aka yi masa delivering abin nan. Amma wannan shine order da ya bani wahala gaskiya. Eh to, akwai recipes ɗin da ni ce nake ƙirƙirar su da kaina. Ka san dama shi irin wannan mutum yana yi yana ƙara ci gaba, kana yi kana ƙara ci gaba. Tun kana yi in wani ya koya maka, zaka zo kai ma kai tunanin to in ka haɗa wannan da wannan me zai baka? To a hankali a hankali zaka ga kai ma ka zo ka fara creating naka recipes ɗin. So gaskiya kaga kamar donut shine irin na fi yi sosai a cikin business ɗina. To zan iya ce maka donut ba wanda ya koya mai shi gaskiya. Daga farko na shiga wani online class ne na donut. To da na shiga online class ɗin na ba zan ce ban samu komai daga ciki ba, na samu abubuwa daga ciki. To amma na zo in na ƙara da ni ma nawu, na ga in na sa wannan bari in yi canjin da wannan in ga me zai, ko kuma tunda akwai wannan bari in ƙara da wannan in ga me zai bani. So a hakan nan dai shi ma na ƙara da nawa, haka na samu din na samu abu mai kyau. So akwai dai gaskiya recipes da dama wanda ni ce na ƙirƙire su da kaina ne, idan wani abun ma ko na yi shi ban ma san sunan da zan sa mishi ba, kawai dai zan bar shi da nawu recipe ne. To shawaran da zan ba ma masu ra'ayi irin na business ɗin nan shine su jajirce, su kuma yi haƙuri, kuma su sani komai ɗan a hankali ne. Mu ma da suke ganin kamar irin mun yi gaba, zaka ga wani sai ya ce Idan kamar yanzu ya zo ka mashi class, zai ce ai shi da sauri so yake yayi abu kamar kai, kuma bai yiwuwa, saboda mu kanmu in kaga irin abubuwan da muke yi a da, za ku ga eh, mun sha wahala, mun sha gwagwarmayar rayuwa tukuna muka kawo inda muke. To kawai abin da nake so shine su yi haƙuri, su ci gaba da practicing duk wani abu da suka san shine suke so su zama wani abu akan shi, su ci gaba da practicing har Allah ya sa su zama abin da za su zama a gaba, insha Allah. Yauwa, idan mutum zai fara irin wannan business ɗin ko sai ya tabbata ya fara yi a cikin gida. A cikin gida, eh, mutanen gida sun san eh da daɗi, da kuma wasu irin na kusa da shi haka, irin abokananka wanda kuke kusa, sun zo sun ci, sun ce maka eh, yayi daɗi, irin you are good to go, eh, zaka iya fara saidawa. To tukunna zaka yi tunanin fara business ɗin nan. Kuma sannan kakka ce wai rana guda dan kaga wannan yana yi. Ka san yanzu irin abin da muke ciki kenan yanzu, zaka ga mutane yawanci gasa, da wannan ya fara sai wannan ya ga ai kamar kana samun wani abu daga ciki, me yasa shi ba zai zo ya fara ba, shi ma ya ringa samun abin da kake samu? So zaka ga duk yawanci gaskiya yanzu abin da ke faruwa kenan, gasa. Kuma ƙarshe gasa, in ka ga irin mutane suna yin gasa, ƙarshe kai ɗin da kake yi ka zo ka jajirce ka yi naka yafi nasu, su 'yan gasa ne. Zaka ga yawanci ma ba su koya ba. To ni dai shawarar da zan ba mutane, kafin ka fara irin wannan business ɗin, ka tabbatar da ka koya. Ka tabbatar da ka fara zuwa wurin wanda suka ƙware ka koya, sannan kai ma sai ka fara yin naka. To gaskiya abin da yake ban dariya in na tuna daga cikin abin da aka yi ya faru cikin business ina shine lokacin da na tara 'yan class ina na farko, mamanmu take koran mu daga cikin gida, ta yi mun faɗa, tana cewa na cika mata mutane a gida, waye waye. To gaskiya duk in na tuna wannan abun yana bani dariya sosai. To ci gaban da na samu a cikin wannan business ɗin nawa, gaskiya na samu ci gaba sosai. Na samu ci gaba wurin yawan mutane, na samu ci gaba wurin ɗaliban da nake koya mawa, don gaskiya yanzu ni kaina ba zan iya gaya maka yawan ɗaliban da na koya mawa ba. Na koya ma ɗalibai da dama, irin both physical and online class, dukan nan na koya masu gaskiya. To gaskiya kaga ko wannan babban ci gaba ne kuma babban abu ne a cikin business. Na koya ma mutane da dama kuma na samu mutane kuma ina ƙara samun customers kullum. To da wannan kam alhamdulillah. To gaskiya technology ya taimaka mun sosai wurin yin business ɗina. Kaga tun daga farko ko irin hotunan da muke ɗauka muna yin posting su kansu, technology kaga shine ya taimaka mana wurin wannan. Gaskiya zaka gani ko irin pictures ɗin da muke ɗauka ba wai pictures ba ne ba marasa kyau, professional pictures ne, dan ina ɗaukan lokaci sosai ko wurin ɗaukan su da kuma wurin editing ɗinsu da sauransu. To kaga ko wannan technology ya taimaka mana sosai. Sannan kuma kaga duk yawanci yanzu za a iya cewa shine offices ɗinmu. Duka ma mai irin wannan business ɗin, technology na office ɗinmu. Saboda zaka ganin muke posting irin Instagram, Snapchat, WhatsApp, gaskiya ni dai sosai duk ta nan wannan kafofin ta nan nake samun customers da yawa. To duk ta nan ne zaka ga kayi posting har ka sa abu ya ma mutum kyau, sannan har ya zo ya ce yana so ko yana so ya koya. Eh to, shi dai baking ɗin shine kan gaba, kuma shine nake da babban irin abu da dream, zan iya cewa dream a gaba. So amma dai kuma ban da shi ina sai da turaren wuta, kuma ina so shi ma nan gaba kaɗan ba da daɗewa ba in ƙara ɗaga sosai, in ƙara buɗe business ɗina na turaren wuta. Sunana Khadija Abubakar Usman, CEO Kadis Cuisine. Za a iya samu na a Instagram @KadisCuisine, a Snapchat Chef Kadi, sannan a YouTube Kadis Cuisine shi ma. Duk inda dai social media ka sa Kadis Cuisine, insha Allahu za a ganni a nan. 081 4345 4165.